Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin lafiya kan gayyato muku masana kiwon lafiya na ɓangarori daban-daban, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato unguwar zoma, da kuma masana haɗa magunguna da kuma fannoni na lafiya daban-daban, inda muke tattaunawa da su domin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku masu kallon mu akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Sunana Bello Yunusa, wanda zan jagoranci shirin a yau. Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan mahimmancin yin gwaji kafin aure. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyaci ƙwararriya a wannan fanni, wato mai suna Dr. Murjanatu Abubakar. To Dr., barka da shigowa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Ina farin ciki da dawowa wannan guri domin faɗakarwa yau akan mahimmancin gwaji kafin aure da ma mahimmancin tun yaron ka yana shekara 1 ka san meye genotype na shi.
To, kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin zai ɗaura, a dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga cikin takaitaccen lokaci a cikin shirin na Lafiya Uwar Jiki. Kamar yacce muka ce za mu tattauna ne yau, maudu'i namu zai duba ne akan mahimmancin yin gwaji kafin aure da kuma mahimmancin sanin genotype ɗin ɗan ɗanka tun lokacin haihuwa. To ƙwararriya, yanzu kuma na miƙa shirin gare ki kuma yanzu. Da farko dai kin ji dai maudu'in da za mu duba a kai yau.
Ƙwarai da gaske.
To da farko dai masu kallon mu da mu ni gaba ɗaya, za mu so ki ɗan gaya mana domin mu san wane irin gwaji wa'inda za su yi aure ya kamata su fara zuwa a yi musu kafin har su kai ga yin aure.
Aure, haka ne. To jama'a masu kallon mu, ina na zo akan in faɗakar da mutane. Tashin farko ma dai abin da nake so ga 'yan uwana, ina so da Allah duk wanda yake da yaron shi ya kai minzanin shekara 1 ya yi ƙoƙarin ya san meye genotype na shi. Shekara 1 kafin ma ka yi niyyar sa shi makaranta kenan, ba ma sai ka sa shi makaranta ba. Saboda gaskiya genotype ɗin nan yana hana aure da yawa da yawa. Kuma babban kuskuren da ake da ƙalubalen da ake, sai an yi soyayya, wani ma sun shekara 5 suna soyayya da yarinya, wani ma har an sa ranar aure saura irin wata guda sai kaga wai sun je test ɗin genotype. So ni a gani na wannan gaskiya babban haɗari ne. Amma in dai kana da yaro, ka yi ƙoƙari.
Kin fi ganin cewa tun kafin a fara kai ga ma soyayya ta yi ƙarfi?
Ai shekara ma guda shine ka'ida za a ga genotype ɗin yaron ka lafiya lau, ba da wani matsala ba, in dai ya shekara gudan nan.
Amma idan aka haifi yaro, akwai tsarin ana haifar shi za a iya mai gwajin genotype kuma a san wane genotype yake a ciki?
Gaskiya ana haifan shi ba zai ba mu lafiyayyen sakamako da ake ba, ba ma a yi, sai dai grouping. Wannan grouping ana yi, ma'ana ka san wane kala ne jininka, blood group kenan, wannan ana yi. Amma genotype gaskiya mafi ƙarancin shi shekara 1 shine. In yaron ka yi shekara 1 aka yi mai genotype, to ina tabbatar maka har ya mutu shine genotype din shi. Sai dai ana samun matsala daga asibitoci. Ba mu cewa mu ma ba ma yin kuskure, so muna yin kuskure. So amma dai duk da haka ne, in ka san genotype na yaron ka shekara 1, so ina ganin Allah da ko makaranta za ka kai shi ka riƙe abin, har shi ma bai sani ba, har ya zo shi ma ya ma riƙe da kanshi.
Gaskiya ne.
So matsalan da muke samu gaskiya, mutane da yawa ba su san genotype nasu ba ma, na farko kenan. Bare ga cututtuka kuma na zamani wanda Allah ya riga ya jarabe mu da su, ba mu da yanda za mu. Kaga kamar cutar kanjamau, wata cuta ce Allah ya sa ta shigo, kuma in ɗaya na da shi ɗaya bai da shi, bai kamata a haɗa su aure ba. So gwamma gwamma ma cutar hepatitis.
Ita cutar hepatitis, kina nufin akwai yacce yanayin idan aka ce masu auren za su sun je yin gwajin su an musu gwaji aka tabbatar da akwai cutar hepatitis din, za a iya yin auren ba kuma matsala, ba wata matsala da za ta biyo daga baya?
Za su iya yi, sakamakon an samu ɗaya da shi Ita sauƙi sauƙin cutar hepatitis anta kenan. Idan ɗaya yana da shi, ɗaya bai da shi, to akan je wanda bai da shi a yi mashi wannan allurar rashin kada ya kamu da wannan cuta, wato allurar immunization kenan. Zai karɓa 3 months. So ba mu ke da lafiya ba, Allah ke da shi, amma dai muna sa ran idan ya yi wannan, insha Allah ba zai samu da wannan cutar ba. Amma kaga kamar cutar HIV, har yau ba mu samu wani rigakafi nata ba wanda zai daƙile ta kada wani ya kwasa.
Ita ai kasan cuta ce wacce in dai mu'amala tsakanin na wani da ta akwai yacce suka aka ce za a iya kare ta.
Eh, akwai kan.
Ta shan magu ko kana da ita, akwai tsarin da zaka bi zaka iya rayuwa ma.
Kamar masu ciki, masu haihuwa, idan zai sun bi doka da ka'ida, suna haifar yaransu ba su da shi.
In dai sun bi doka da
In dai sun bi doka da ka'ida.
Suna da ƙwayar cuta.
Suna da ita, mijin na da ita, matan na da ita, 'ya'yan babu.
To amma ta ya hakan yake faruwa?
To ka sa abu ne na likitocinmu, za su baka doka ka sha magani. In dai ka kare maganin nan, to dan cikin ka ba zai sama ba da izinin Allah. To ka ji wata hikima ma ta Ubangiji, ana yin mu daga gudan jini, amma Allah ya zo ya kare yaron nan da shi. Da yawa ga su nan asibiti zaka gani su ne positive, miji positive, mata da kwai, amma yaran su Babu.
An haifi yaro lafiya lau tangaran, shi bai ɗauke da ƙwayar cutar kanjamau.
So kamar yanzu masu aiki a ɓangaren kanjamau ɗin nan sukan ma ba da shawara, idan miji yana da shi zai yi aure, yarinya ba ta da shi, za su iya yin aure. So ni dai a gare ni babban riski ne wannan, ba zan iya ɗaukar wannan riskin ba gaskiya, ba za ta yiwu ba. Saboda shi zaman aure wani abu ne, idan mata ta in miji ya auri mata bai yadda ya ci gaba da shan maganin ba fa, ba yanda za ta yi da shi.
Gaskiya ne kuma.
Ka gani?
Kin ga ba za ta sani ba in yana sha ko baya sha.
In ya ce mata yana sha, ya fita bai sha ba, tana da yadda za ta yi da shi? Babu yadda za ta yi da shi.
Ba ita bace take ba shi magungunan, ba za ta
Yawwa. Amma in suna tare ne, ɗaya goga ma ɗaya, to wannan kaga za su iya haƙuri su zauna da junansu bayan da za Amma dai kafin a yi aure, mace mutum bai da shi a ce wani na da shi, a'a, sai dai in Allah ne ya rubuta kawai bayan da za a yi.
Ta haƙuri tunda
Dan mun samu wannan kalubalen a kwanan nan, ga miji da mata sun je sun yi awon aure, saura wata guda aure, an ce masu babu komai, duka result negative. Sai still saura kwana 2 aure, kamar daga gidan matan sun ji kamar wani rumors na ba daidai ba, sai suka ce a ƙara koma wani private. So damuwan ba a faɗi sakamako ba sai da aka tara 'yan ɗaurin aure kaf, za a ɗaura aure, sai wani ya yi private number ya ce wai mijin nan HIV, yana da kanjamau kuma yana da cutar hanta. Sai an ce ma 'yan ɗaurin aure a tashi, an fasa ɗaurin aure sai ƙarfe 4. Daga ƙarfe 2 sai sun rugo sun garzayo asibitin Maitama. Ni na yi attending ɗinsu tabbas, ni na kai su har gurin ɗakin da ake. Ya zo da brodan shi, ya ce ya taho daga wani gari because ya zo bikin nan, amma gashi so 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 ana yi HIV ɗin nan.
Aka ga positive.
Akwai. Ni ma na je na yi nawa, hantar nan da kwai. To su dai masana cutar kanjamau suka ba su shawara cewa ai za su iya auren nan meye meye. To iyayen yarinya dai suka ce a'a, ba su yadda ba.
Ai gaskiya in dai ni ma abin da zan fi yarda da shi akai shine in dai ɗaya yana da shi, to haƙuri da junan nan shine mafi
Shi ya fi alkhairi ma insha Allah. Kaga kamar masu cutar, masu genotype ɗin nan, muna samun su, za a ce to kaga wasu ma suna kuka, sun shiga yanayi da damuwa na tashin hankali. Soyayya ta kai soyayya, amma ba wanda ya san me genotype nawa, kai me genotype naka.
Sai an fa an ƙulla soyayya, ana ta soyewa, ana jin daɗi.
Wani kai tsaye ya ce ma, "Hajiya, wala auren nan za mu yi, da abin da zai faru ya faru."
Bayan an gwada an tabbatar da
Shi AS, mata AS. Na ce to wannan ta rage ruwanka kuma. In ka haifi yaro zaka fara complain ga matanka, saboda kowane lokaci idan yara ba su lafiya, mai gida na iya ƙoƙarin shi, amma ya mafi yawanci ragamar shi mata ne. To, ciwon sikila kuma kowa ya san yadda yake, ciwo ne na hana bacci.
Gane bacci kamar yake?
Duk girman mutum inda yana da ciwon sikila, zaka ga duk ran da ya tashi ba shi ba bacci ba, shine ciwon kafa, shine ko ina zai maka complain a jikin shi.
Ko ina a jikin jikinka sai ya rinka nuna ma
Sai ya riƙa yi mashi ciwo, kuka, ka rasa me yake damun shi. Babba ma yana yin kuka. To ka gani, a gani na wannan gaskiya bai kamata a yi aure ba.
Gaskiya in dai an samu irin wannan case ɗin, kuma kukan samu, kukan shiga cikin wani yanayi duba da yanayin yanzu.
Muna gaya Yadda soyayya da te wahala, aure ya yi wahala, kin samu miji. So amma duba da wannan sai in ga to ya kamata kafin ma shi ne ma kafin ma yaron ki ya san meye auren, ka tabbatar da meye genotype na shi kafin ma yaron ki kaman. Amma idan kai AA ne, matanka AA, to in ka tabbatar ba za ka haifi AS ba a gidanka. Me ya haɗa ka da AS?
Idan AA ne ya samu matar shi ma
AA ne, ba su da wani alaƙa da sikila.
Yin auren kenan.
Eh mana, AA da AA za a yi aure. Idan kai ma AA ne, matan AS ne, za ku yi aure. Amma abin da ba a so, AS da AS ɗin nan, assistant sikila da assistant sikila su yi aure, baya yiwuwa gaskiya.
Shi idan na fahimce ki da kyau, AA kowanne jinsin, kowanne
zai iya aure. AA ma zai iya auren mai sikila.
Kuma ba matsala, ba za ta
To gaskiya ba a cika samun matsala ba. Za ka ga yawanci sai dai su haihi assistant sikila, ba za su haihi sikila ba ma. In dai ɗayan su AA ne, ba za su haifi sikila ba. Amma in ya ji zai iya auren sikila. Ana yi. Ko akwai abokin aikinmu ya auri sikila, shi sikila ne, amma yarinyar da ta ce ita sam, har ma ya nakasa, amma yarinyar da zai aura ta ce in ba shi ba, ba za ta yi aure ba.
Kuma haka nan ta
Haka nan kuma an yi auren. To gaskiya ina faɗakarwa ga mutane tun daga tashin farko ma, kan yaron kai ya san ma meye duniya, ka tabbatar da meye lahiyar shi ta wannan genotype, saboda ita lafiyar wannan genotype gaskiya domin Allah lafiya ce wadda ya kamata a kula ta kafin mu zo sauran ciwace-ciwace ma da sun yawa a duniya.
Gaskiya dai, kuma duk kun san irin, amma kamar kin ce shi genotype, wane tsarin gwaji ya kamata su yanzu idan za su yi aure, daga wannan a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, wanne ya kamata?
So tashin farko ma dai, idan ku za ku yi aure, kun san me genotype naku. So abin da ya kamata ku yi tashin farko, in ku je asibiti za a yi maku HIV, wannan cutar kanjamau, za a yi maku hanta, kaga Hepatitis.
Hepatitis kenan.
Ana yin awon sanyin nan, cutar sanyi, gonorrhea infection kenan, shi ma yana mugun illa a gurin ma'aurata. Wani ma in yayi yawa yakan hana haihuwa. To, akan yi awon, har ma awon TB ana yi gaskiya, saboda duk da kake ganin ita cutar TB nan, wani yana iya zama da ita shekara da shekaru bai sai yana da ita ba.
Cutar TB.
Cutar TB nan. So zaka ga idan an yi test din, zaka ga wani lokacin an same shi, sai ya sha magani da karan kanshi, sai ya je ya sha magani, tunda ita alhamdulillah aka sha magani ana warkewa cutar TB sosai.
Idan kamar kin san akwai cutar da idan ba ta yi nisa a jikin dan adam ba kenan, idan ya ringa shan magani ita ana samun kawar da ita gaba ɗaya a jikin dan adam.
Sosai ma.
Ita
Cutar TB ita kam ana kawar da ita sosai, ko da mutum ya fara tari. To in dai ya je asibiti yana kan shan magani, tunda ita maganinta da yawa ne, zaka ga mutum ya je asibiti an zuba mishi da yawa kullum ya sha. To in dai ka bi ka'idan nan wal ana warkewa sosai sosai, ba wani damuwa.
To ita akwai yanayin yacce magungunan da ake sha mata ne, irin su ne wanda dole idan baka sha su ba zaka irin ba za ka warke din ba ne ko kuwa?
Gaskiya ita dole magungunan ta su ne, baka da wani magani da zaka canza mata asibiti. Shi yasa musamman ɗaki gare su nasu na daban.
Labs ke.
Nan ne kawai, nan ake ganin su, nan ne ake duba su, nan ne maganin su yake. In za su yi awo, daga nan za a ba su container da za su yi awo su je gaba su ajiye. Ka gane? Ba amma cewa su zo cikin lab su, in dai an tabbatar kana da ita, ba za a haɗa ku da sauran jinsi ba, saboda ita ma cuta ce wadda ake saurin kamuwa da ita.
Saboda ita ma tana bin iska kenan nan da nan, wanda in ka kuna zaune da wanda yake da ita.
Iska ne. O Zai iya saka iya kamawa sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To kaga duk wannan muna yin wannan auna auna. So wani ma idan ya zo zaka ji ya ce, "Hajiya, a ƙara mun a duba mani typhoid ɗina, malaria ta da sauran test ma." In yana so da kanshi zai ce a ƙara mun in yi. Ko kwanan nan nama wani da aka gama ya ce min, "To hajiya, ina so a yi min da Allah tests daban." An same shi da cuta hanta. Ya ce yes, already ya riga ya sani.
Ya san yana da ita.
Yana san yana da ita, amma Ya zo asibiti ne don ya ƙara tabbataswa, sannan kuma aure zai yi ne, shi ya sanya yake so ya haɗa sakamakon shi a guri guda na komai da komai. So sai zaɓi wasu tests da yake so na daban, ya ce to kuma ina so a ƙara yi mishi, saboda duk neman lafiyar shi ne.
Neman lafiya ne, ba a kaɗan da ita.
To yanzu kaga kamar da ana cewa cutar ulcer, to wani ma sai aure mata ya ce shi bai san da tana da wani ulcer ba.
To ita ma cutar ulcer, ita ma cuta ce wacce take sa ana rabuwa aure a
A cutar ulcer ba ta sa rabuwa aure, sai dai in ba imani da Allah ba.
To ai ni ina ga cutar ulcer ba yunwa ba ce take sawo ta har take kawo.
To ai yanzu zamanin namu ya koma ba sai yunwa ba, ba sai yunwa ba. Yanzu zamani ne na cutar ulcer ya koma wani ciwo ne wanda yake ya zama ma in ce maka kamar ruwan dare, har 'yan yara suna da ita.
'Yan yara?
'Yan yara suna da cutar ulcer, ana samun su da cutar ulcer sosai da sosai.
To amma ita cutar ulcer nan za ki ga wani yana, ni gaskiya ba wai ina yaban kaina ba ne, amma ni har yanzu kin ga cutar ulcer nan ban san yacce take kama mutum ba ko ake jinta, sai dai ji ta jin mutane wasu, wannan ya ce ma yana da ulcer, wannan ya ce ma yana da ulcer.
Gaskiya Allah ya raba ka da cutar ulcer. Ai cutar ulcer bala'i ce kam, ba a fatan ma mai yin ta ma, muna addu'a Allah ya raba shi da ita. So amma duk irin wannan yanzu ka ji muke samun issue wai cutar ulcer tana sa aure a ce za a rabu. To maybe kila ya gaji da sayan magani ne wannan, amma cutar ulcer ba za ta kashe aure ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai dai ka san ciwo yau da gobe kowane yana da gajiya, yana da gajiya.
Yana da gajiya akan
Kwarai. To amma gaskiya ma wannan dai issue na ma'aurata, ni dai a nawa ba zan yadda yarinya ta fara soyayya da saurayi ba bata san ma meye genotype nata ba first. So amma in kin san genotype naki, zaki fara soyayya da saurayi kai, amma dai kama tabbatar da kai kanka lafiya lau kake, ai yana da daɗi.
Gaskiya ne.
Amma ba sai ka zo kai kanka abun kunya ne, sai an zo aure da yarinya rumi rumi sai a ce kana da wata cuta, ai abun babu daɗi.
Gaskiya, kuma kin ga yanzu inda duniyan nan take yanzu, mutane a ta haifar yara ana basu, tunda in dai kuka samu wannan matsalar kuka
Auren kuka haihu, kun haihon ma kanku wani kuma fitina.
Fitina, tunda shi ita kanta cutar samun yacce za a yi a tsaya mata, a rinka kulawa da magunguna.
Gashi har yau Allah bai kama mu maganin ta ba wanda za a ce an daƙile ta, ba za a haifa yaro da wannan sikila ba. Allah bai ba mu wannan maganin ba har yanzu. To kaga tunda ba mu samu maganin ba, rashin yin auren shi yafi alkhairi.
Shine dai kawai.
A musulunci ma ya halatta, shine yafi alkhairi kwata-kwata, tunda an yi shi me ya faru? An haifi cuta a duniya, kai ba hankali kwance, duk abin da ka tara zai kare in kana da ɗa mai sikila. To wani koyaushe ya fara zazzaɓi sai an sa mai jini, tana ƙona jini, tana shanye jinin yaro. Shi yasa mai cutar sikila in aka same shi da jini ya kai 25% is okay, saboda yawancin su ba su kai haka.
To amma yanzu da kike cewa iya ita cutar sikilan nan, kina cewa kamar na ji kin ce ba maganinta, a duk wa'innan magungunan kawai lalube da na ji ana cewa mutum yana kan shan magungunan sikilan, duk dai kawai magani ne ana sha dai a ce ba a sha, ko kuma kawai?
No, shi wannan magani da ake sha, yaro yakan sha shi ne ko mutum yakan sha don ya samu ƙarfi a jikin shi, ko kada jinin shi ya riƙa ƙonewa, ko kar ya so wata tana nakasar da kafa, wata tana nakasar da hannu, wata ma za ta mai da yaro gashi nan kaman ba ka son ma ka gan shi. So ana dai sha ne kawai don dai a samu ƙarfi, amma har yau ni dai
Ba wai ita cutar sikilan
Gaskiya ba ita cutar sikilan ce ake magani.
irin dai kan Ƙonewar jinin.
Eh, ko cututtukan da za su zo su same ka haka, tunda in baka da lafiya kullum wata cuta ta zo ta shiga, ai kaga abun ba sauƙi. Sai a ƙara kuma samun wani abun. So gaskiya ma'aurata su dage kam. Ina magana akan ma'aurata, akan gwajin auren nan da ake yi. Wasu fa suna zuwa gwajin aure sura gobe aure.
Kin ga kuma hakan bai dace ba.
Hakan kuma babban haɗari ne. Dama abin da ake gudu kenan, ka a samu wani da wata matsala. Amma at least mun fara soyayya, eh, aure na zaka auren, to na je na yi thesis ɗina, kai ma ka je ka yi naka. So aure idan ya zo wannan, tunda shaida ce, ba za a anshi tsohon sakamako ba. So daren auren kuna iya zuwa ku yi auren ku. Kaga kamar macen mu har tana awon ciki in za ta yi aure, dole ne daren auren nan Za ku yi awon, ta yi awon ciki don kada ta je da cikin wani. Sannan liman ya ɗaura aure, tunda yanzu limamai in ba a kai musu sakamako ba za su ɗaura aure ba.
Yanzu an sa shi kenan a tsarin ƙasar, tsarin kundin mulkin ƙasar nan.
A gaskiya. Gaskiya, tsarin kundin mulkin ƙasar nan ne.
Amma wasu, Mutanenmu na karkara haka, har yanzu fa wasu kansu a duɗe yake, su gani suke yi kawai ba ruwansu da wannan genotype ɗin. Kin san har yanzu
Mu mutanenmu na karkara ma, ina mai tabbatar maka, ba su genotype. Abinda suke zuwa su yi cutar kanjamau, mace a yi mata awon ciki, shi namiji a yi mai cutar kanjamau, sai wannan hanta shi kadai suke yi.
To, Hajiya Murja, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci mu numfasa kafin mu dawo kuma cikin shirin gadan-gadan.
Allah ya dawo da mu lafiya.
To, masu kallon mu, a daidai wannan lokacin bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. Kamar yadda kuka sani dai, muna tattaunawa ne akan mahimmancin yin gwaji kafin aure tare da Murjanatu Abubakar, kwararriya kuma a wannan fannin. To, Dakta, barkanmu da dawowa cikin shirin.
Barkanmu zuwa.
Kamar kin ɗauko hanyar bamu wasu shawarwarin kuma sai na daƙile ki kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin.
Haka ne kan. To, gaskiya wannan shawara ce ga ina gaya maka, a ƙauye ba su damu da genotype ba, kuma suna yi wa sikila sosai sosai da sosai. To gaskiya abin da ya kamata, ka san ƙauyen wani in aka ce a je a genotype sai ga ai, me wannan da za a takura mishi ma ya je sai ya yi shi? Shi ya fi tsoron wannan cutar kanjamau ko yarinya ta je da ciki.
Yawwa, kin san wasu suna tunanin kawai a ce iya wai cutar kanjamau ake gwaji da su. Asalin 'yan ƙauye dai nake, irin mutanen mu dai na karkara, su a Tunanin su kawai cutar kanjamau, ba su san wani irin su genotype ɗin nan shi ma matsala ne sosai wanda ma ya fi na kanjaman.
karkara. Ya fi na kanjamau.
Tunda yanzu kamar ita ma kin ce ta fi kanjamau, shi ta har yanzu ma ba a san kuma kin ga in ka haifi yaro mai sikila, gaba ɗaya ka komai arzikin ka akan shi ne kawai za ka yi ta kashe mai kuɗi.
Ba a san ma meye ma wanda Sai dai lalube kawai. Sai dai lalube kawai, yau ya samu sauƙi, gobe dai haka, jibi haka, har tunda shi mai rai ba ka san ranar mutuwan shi ba kuma.
Gaskiya ne, duk wani mai rai.
Ba ka cewa wannan zai mutu gobe ko wannan zai mutu yau.
Gaskiya ne, musamman ma a ce irin wannan.
Sannan wannan awon sanyi da ake, kaga wannan cuta ta sanyi tana illa ga ma'aurata ba kaɗan ba, ba ɗan ƙarami ba. Za ka ga ma'aurata sun yi aure, ai ta zarya asibiti, babu lafiya, shi miji ba lafiya ko mata ba lafiya. To dole idan ɗaya yana da cutar sanyin nan fa, sai fa sun haɗu gaba ɗaya sun magance shi. Idan kafin a yi aure ne, so wanda yake da wannan cuta dole ya nemi magani ya magance tukunna. Idan kuma bayan an yi aure ne, to ko ɗaya an samu ɗaya bai da shi, to gaba ɗaya za a haɗu a yi maganin gabaki ɗaya. Saboda wannan cutar sanyi, gonorrhea ko suna yana hana haihuwa ma kwata-kwata.
Gonorrhea infection.
Yes, wani kwata-kwata ma ba zai haihu ba.
Saboda yana kama
Saboda maybe kila matan tana da shi, mijin yana da shi, so abin ya zo ya haɗu guda biyu.
Amma ita cutar akwai yanayin yacce ake shan magani, in mutum ya kamu da ita ai yana warkewa a kanta.
Sosai. Sosai sosai, ana samun waraka sosai sosai, ana samun waraka.
Amma ita cutar ta fi yawa a ɓangarancin maza ne ko kuma ɓangarancin mata?
Ba wanda ba ta yawa, sai dai ta fi yi ma mata illa gaskiya. Amma ba wanda bai kamuwa da ita, amma ta fi yi ma mata illa gaskiya, ta fi illata mata sosai akan maza. To amma dai duka ina shawarwari ne, kowa ya nema ya yi. Idan an same ki da cutar sanyin nan, ba wani abu bane ba, sai ka je ka nemi magani. Doktoci za su baka magunguna ka sha, bayan wannan ka sha, bayan wannan ka sha. Awon ma za a ce daga wannan ka zo ka yi wannan, ka zo ka yi wannan, ka zo ka yi wannan, har Allah ya sa a samu ƙarshen abu.
Su dai kawai dai suna so dai su ɗaura ka akan turba wacce kai ma idan ka bi ta ana sa rai za ka samu
Akan turba. Za ka samu sauƙi insha Allah. Kai gwaji malam, gwaji gwaje-gwajen nan da kake gani ana yi ba ƙaramin mahimmanci gare su ba gaskiya, sai dai ga wanda bai gane ba zai yi wahala kafin ka ganar da shi.
Yawwa, na zo irin waɗanda suke zuwa muku haka, mutum ya zo yacce kuke haku, kin san ku likitoci akwai waɗanda za su zo muku kara zube, ba san abin yake ba, kuma kuna ta ƙoƙari.
Ai likitoci suna ƙoƙari kan.
Ku shawo kansu domin su je awo, dan kamar yadda muka faɗa, akwai wanda har yanzu su fa ba su yadda da wai
Ba su yadda da awon nan ba fa. Akwai, na gaya maka, akwai likitoci suna ƙoƙari. Akwai wanda za a zo maka tambaye shi, ce shi bai ma san me ke damun shi ba, ballantana maka ce ya je awon. Da Allah me ke da, ya ce shi wallahi bai ma san me ke damun shi ba. Sai sun ta bin shi da a hankali a hankali har su samu su dan tambaye shi. To wani ma likitan kana cewa bai ka san me ke damun ka ba, zai tunano ma akwai abin da ke damun ka, ya ce je ka yi awo kaza.
Saboda kin san wani zaka je kai kana tunanin ma kai ga cutar da ka je da ita, ana dubawa kuma a ga
Sai a tura ka. Wani zai ce wai na je, wai likita ya ce in je in yi awon malaria. So malaria nan da muka rena ba karamar cuta ba ce ba, wallahi ba karamar cuta ba ce ba. Malaria ba abin da ba ta sawa. Malaria tana kashe haƙoda da kana gani. Malaria tana sa ma mutum ya daina tafiya.
Ya daina tafiya.
Ina gaya maka wannan sosai da sosai. So amma mu kaga kamar mu, in ce maka 'yan Najeriya mun ɗau malaria common cuta, ba common cuta ba ce ba.
'Yan Najeriya ya ce ƙaramar cuta ba ta kashe.
Tana kashewa yanzu kan. Malaria tana kashe mutum sosai da Sosai.
Malaria yanzu tana kisa. Saboda kin san ko ni gaskiya a tunani na da malaria cuta ce wacce za ka ɗan yi 'yan kwanaki haka kawai, kwana ɗaya biyu haka, a ce kawai ka tashi ka dawo inda kake.
Ina, ina.
Yanzu tana kisa kenan.
Malaria tana wuce inda baka tunani malam, gaskiya. Akwai wa'anda da yawa sun rasa kodojinsu akan malaria. Akwai wa'anda da yawa sun rasa tafiyarsu. To malaria ta zo ta riƙe ƙugu, ta riƙe kafa, da me za ka yi tafiya?
Babu ta inda za ka yi.
To in ta yi yawa kwata-kwata, in ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, duk tana sa abubuwan nan. So ita ɗin da muka rena, za ka ji ka je kai ma likita complain, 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 sai kai ka ji ya ce je kai malaria. Ko ma da wani test ɗin ba zai haɗa ka ba, zai ce je ka yi awon malaria ka kawo ma zazzaɓin cizon sauro. Ya ka ji mutum ya zo, wai na je na gaya ma hajiya bana bacci, kwana na kaza bana bacci, amma wai likita wai in je in yi gwajin zazzaɓin cizon sauro. Eh to ka jira a yi maka zazzaɓin cizon sauro. To kana yin gwajin nan zaka ga akwai ta da yawa.
Ta yi chronic a
Ta taru, tana nan tana ta ci mashi jiki. So kaga in ba a magance ta ba za ta kai inda ba a tunani. So in ya gama shan wannan maganin malaria bai ba, zai likita zai ce to ka je lokaci kaza ka dawo. Yana dawowa ya ce ga yadda zai a ce to je ka ka ƙara yi wannan gwajin. To mutane dai abin da ba mu gane kenan, kar ka je asibiti likita ya ce je kai gwajin malaria ka riƙa yi wai kai izgilanci. A'a, wasu ma za su canza asibiti su je private.
Saboda su me yasa to za su kai su canja asibitin su je
Za su ga su an rena musu wayo. Wani ma zai gaya maka ya ce wannan gwamnati, asibitin gwamnati, saboda an raina ni, kwana na biyu bani da lafiya, sai a ce in je in yi awon zazzaɓin cizon sauro, menene menene. To in ba ka samu ka dan faɗakar da shi ba, ba zai gane ba.
Gaskiya.
To wani ma kana ƙoƙarin gwada mashin yana nuna maka a'a shi fa ba haka ba. Za ka ce to ka yi haƙuri, wannan sakamakon ya hito. In ya hito in baka dace ba, za ni maka awo kyauta duk wanda kake so.
To kin ga ko tunda aka tafi wannan.
To wani sai ya ji daɗi, ya ji murna, sai kaga ya je ya dawo.
To kamar ya ce wannan asibitin gwamnatin sai raina mai waya, to zai tafi private.
Zai tafi private.
Yana tunanin private sun fi kwarewa ne ko kuma?
No, ka san mu asibitin gwamnati baka isa ka zo ka ce ma likita kai fa kai tsaye ga abin da kake so ba. Dole sai ya bincike ka, ya tabbatar da menene.
Yanzu kawai ka je ka ce mai kai ga matsalar ka.
A'a.
Ba zai kawai attend
Zai fahimce ka, ya zauna duk ya saurare ka tas. To shi da abin da ya san ya kamata shi zai maka.
Ba zai fara ma komai ba sai.
Amma asibitin kuɗi zaka je ka ce ga abin da kake so, kuɗin ka ne za a yi maka.
Gaskiya ne kam.
To gaskiya muna da bambanci mu da wannan. Mu gaskiya ba a yin abu da kai. Su ma asibitin kuɗin gaskiya in sun san abin da suke za su bi ka daga farko a hankali, a haka a haka har su kai. So in kaga irin masu wannan gara-gara da kan ma ba za su je ma inda za a tsaya ba, za su ji irin dai asibitin kuɗin gashi nan dai haka haka dai, ba ma wani ƙwararrun likitoci ke da kai ba. In ka bibiya Sai a hankali kawai za su je a musu abin da suke so su tau.
Amma kuna samun tallafi kenan ta wurin gwamnati yacce kuke yin gwajin, ko kuma sadaukarwa ce taku kawai kuke yi don ku ceci al'umma baki ɗaya?
A'a, komai ka san daga gwamnati ne take kawa, kuma mu muna aiki ƙarƙashin gwamnati. Kaga ba mu isa mu je mu kawo mashin ɗinmu daga gida ba mu ce mun zo mun ajiye shi mu riƙa yi ma wasu aiki. Ba mu da wannan izinin. Sai dai abin da gwamnati ta ce mara lafiya, ka gani in ana yin awo a waje asibitin kuɗi 10,000, to in ka zo asibitin gwamnati za a yi maka 5,000. Saboda shi ne bambancin asibitin kuɗin da shi wancan daman da shi yake biyan ma'aikatan shi yake komi. Ita kuma gwamnati wannan tana ansa wani percentage ne daga ciki saboda sayan wani, saboda haraji da ya zama ma dai dole a gwamnati.
Kusan dai haraji dai za a ce ma kawai dai take amsa.
Kamar haraji ne. Yawwato. Yawwato, kuma kaga duk isa ka ba za ka je ka kawo kaya ba daga gida ka ce ni ina da kayan aiki gidana bari in zo in a'a, ai ba dokar gwamnati ba ce ba. In kana so wani to sai ka buɗe asibitin ka je ka yi. Amma na gwamnati abin da ta kawo dole ka bi ka aiki da shi sakamakon gudun matsala. Amma in asibitin ka ne na kanka da mun kawo mashi rijista, to da abin da ka yi to a bakin a daidai aikin ka ne. Amma na in gwamnati ta ce yi haka ka tsallake, to kaga ka saba mata kenan.
Ka baka nemi zaman lafiya ba tunda ita dai ga yacce ta ce ka yi.
Kuma Ka yi to ka yi haƙuri ka yi. Sai dai wanda ba a yi ma ana gaya musu a ce to yanzu nan asibitin ba mu da kayan yin aikin wannan awon, amma ka tafi asibiti kaza. Su ma likitocin kansu za su ce ka je asibitin kuɗi, za su tura ka wanda suke ganin sun yarda da likitocin su ce ka tafi can.
To amma yanzu kamar yadda kika ce su irin likitocin za ki ga ai wasu su ma suna da branch ɗinsu, duba da yanayin yacce za ki ga dai suna da branch ɗinsu na private. Ba kya tunanin wannan ko rashin kayan aikin nan yana alakanta da wani abu da suke takawa haka ta wani ɓangaren?
Eh, gaskiya akwai wannan, amma kuma daidai gwargwado ma asibitocin gwamnatin ana ƙoƙari daidai gwargwado. Zaka ga irin abin da ya yi wahala a yi shi a asibitin gwamnati to gaskiya matsananci ne. Amma dan dai dan ciwo dai daidai na talaka akwai shi a asibitin gwamnati.
Na talaka irin su dai Malaria dai, HIV ɗin dai.
Da HIV ma dan gata da ake yi kyauta ake yin shi.
A wai HIV ma yanzu kyauta ake yin gwajin?
Kyauta gwamnati ma Kyauta ake yin shi.
Gwajin shi? Na dai san ana ba da magungunan shi kyauta.
Baka
Kamar duk sati ne akwai wanda kamar duk sati ne ko?
Gwajin shi baka biya. Wata, wani ma za a bashi na wata 3 in kana nesa, wani na wata guda, ya danganta. Ko in an san baka sha za a san yadda za a yi a riƙa baka dan saboda kana zuwa akai akai ka zo.
Kawai dai dai ka rinka zuwa.
Yawwa, su ma suna ƙoƙari yan wurin HIV nan, gaskiya suna ƙoƙari su shawo kan mutum sosai su ga yana shan magani. Kyauta za a yi maka awon kanjamau, wanda in private ka je wasu har 5,000 ana yi, amma in ka je asibitin gwamnati kwandala ba za ka biya ba.
Kowane asibitin gwamnati?
Kowane asibitin gwamnati ka je za a yi maka awon kanjamau kyauta.
To kun dai ji masu kallon mu, asibitin gwamnati kwandala ba za ka biya ba in dai cutar kanjamau ce za ka je a yi maka gwajin cutar kanjamau ba ko sisinka.
Ba ka biyan kwandala in dai cutar kanjamau ce. To kaga ko in dai ana yin wannan gwaji na cutar kanjamau kyauta, a shekara zan iya yi so 12, wata 12. To menene?
Gaskiya ne.
Ba kamar in kana cakuɗe ɗeniya da wanda ko kana zargin cewa zai goga maka, ko kai din ma wani din ma kuma mu din ma wata mace ita ce bata kama kanta ba, ita za ta je ta jajibo. Wani namijin bai kama kanshi ba, shi zai je ya kwaso. So sai in ga zuwa ka duba lafiyan ka kai ko da kuɗi ne ma ba aibu ba ne ba.
Kuɗin kama.
Da kuɗin ka ma.
Ai lafiya ai kamar inda muka ce uwar jiki ce.
To kaga da kuɗin ka ma bare ana yi kyauta.
Da lafiya za ka komai.
Ana yin awon nan kyauta, har ma in kana da shi an ce an baka magani kyauta. To me yafi wannan daɗi?
Amma kafin aure ba kya tunanin shi ma irin duba lafiyar ƙwaƙwalwa shi ma ana yin shi ne ko kuma wannan?
To ai to duba da wannan sai dai mu ce kaga shi ita lafiyar ƙwaƙwalwa, kamar in ƙwaƙwalwa ba lafiya akan gani ma a hili. Ko ba haka bane ba? In kwalwa ba lafiya, wani daga yawan surutun shi, wani daga yawan meye na shi, zaka gani shi daɗin kwalwa. So amma kuma akwai wanda yake silently, wani nashi ba magana ne.
Wani kuma ba za ki iya ganewa ba sai kun riga kun yi aure, in taɓuwar kwalwa ne. So kuma shi ma in ke za ka je asibiti, wai yanzu sai a ce ka je asibitin mahaukata, sai a riƙa cewa ni mahaukaci ne mai. A'a, ba sai fa mahaukata ba.
Ai akwai wani da ya ce ai a lafiya, a complete, a ce mutum yana da lafiya, dole sai ya kasance yana iya mu'amala da mutane, yakan iya lafiyar shi lau da dai sauransu dai haka, har kwakwalwar dai tana raya mai abin da ya kamata ya yi.
Yawa tana rayawa saboda Saboda tsakanin hauka da hankali haka ɗan nan ne, hauka nan, hankali, haka suke. So kaɗan za a goce Sai a ɗan taɓo hankali, hauka ya je ɗan shiga cikin hankali kaɗan, abu kaɗan.
Sai a taɓo.
Shi yasa in aka yi accident zaka ga su da yawa ana yin accident za a fara awon kwalwa, awon ina ne, saboda kaɗan ne, ba wai nan yake ba, nan yake, a'a, haka suke gab gab da gab a cikin kai, a cikin kwalwa. To kaga kif ya ɗan taɓo za a samu damuwa.
Za a taɓo Wancan ɓangaren kif ya taɓo za a taɓo.
To ka gani, so shi yasa yana da mahimmanci shi ma dan an duba, ba wai wani ai wani, amma wannan kaga kan mu sa shi a cikin responsibility dan aure bai zama ba.
Gwaji, To wannan fertility test kuma, kin ban san yacce zan ce muke da Hausa ba, yanayin irin gamsarwa da abin nan dai na yacce mutum zai samu ɗa da
Eh, ai wannan shi yasa ai kamar wannan cutar sanyi da nake gaya ma.
Ok, duk shine ya kunshe wa
Wani hormone, akwai hormone in ya zo ya tara ma mutum zai zo ba zai haihu ba ma. So wannan fertility test din idan aka je aka yi maka shi, za a ce mace ta zo, shi ma miji ya zo, za a yi mashi nashi. Akwai likitoci na mata, gynae doctors, wanda ba abin da suka karanta.
Gynecologist kenan.
Gynecologist kenan. Su za su ta duba ka, su ce ka yi wannan awo, ka ce ka yi wannan awo. Direct ma likitoci ba su cika cewa ka je ka yi wannan test ba sai sun bi salo. Kai direct za su ce ka je ka yi wannan awon sanyi, mace ta je ta yi.
Namiji ma ya je ya yi.
Sannan sai a sanya ki da ke da mijin ku yi test naku. To kowa sai kawo result din shi. Shi zai yi nashi na semen, wato maniyi nashi, ke kuma zaki naki. Sai ma kin fara al'ada da kwana 3 a yi miki, sannan kika kwana 21 da fara al'ada kuma ki zo a yi miki, saboda dai duk dai a gano meye wannan wanda yake hana ki ki haihu, ko kuma kina samun ciki, ciki yadda kin samu ya fita.
Fita ya bari.
Ya bari. So duk wannan yana da kyau, amma wannan kaga ba za mu sa shi a cikin gwajin aure kafin aure ba.
kafin Shi wannan sai an yi aure kenan ake samu a yi su.
Amma tashin harko daman ka yi gwajin, ka yi test din na sanya, ke mace ki
Tunda ne na sanyin shine ya fi zama wajibi kafin a yi.
Yauwa, shine ya zama wajibi. To idan kika yi kika san kina da matsala tun kafin ma ki auren, ya sai ka je ka fara ganin likita, me damuwar daga ciki. Kaga ka samu experience ya dora ka akan dokoki. To ina jawo hankali gaskiya, wannan aune-aune na kafin aure kar a riƙa bari sai lokacin aure yayi a yi shi, a riƙa yin shi kafin lokacin aure. Ka gane? Misali sura ma kai ni bai kamata ba ma a ce wannan gwaje-gwajen har an sa lokacin aure ba a yi shi ba. Ni a nawa shawaran a yi shi da kin san kin fara soyayya tsakani da Allah, kana suna ina son ka, to kowa ya gwada lafiyan shi. Sannan wannan sakamako da za a kai ma liman ya daura aure, ana iya barin shi sai aure ya zo sura sati guda sai ku te ku yi, saboda liman ba zai anshi tsohon sakamako ba, dole ya anshi sabon sakamako.
Shi kenan ko kayi irin kamar kayi shi bayan shekaru kamar
A ya zama dole ka zo kuma.
Shi yakan ko da yake eh haka ne zai wata cutar za ta shiga mutum kafin ya Shi dai result din ana so Result wanda kamar kwana nawa?
To ai kaga wata cutar za ta shiga kenan. Yawwa. sabon sakamako. Kai ranar ɗaurin aure ma da safe ku zo ku yi. Amma wannan case ina gaya maka na kanjamau, wallahi mutum biyu kenan ina mashi, ana samun case ɗin kanjamau ranar ɗaurin auren shi.
Wanda ke ganau Wanda kuma ke ganau ce akan ba wai labari aka baki ba ko
Ganau ce sosai. Sosai da sosai, sosai da sosai. Ba wanda ya bani labari, ni na yi da karan kaina ma, da hannuna ni na yi.
To yanzu a zo mu zo ɓangaren cutar wannan din, masu gwajin. Wannan masu gwajin hepatitis din daban, masu gwajin infection din daban, masu gwajin HIV din su ma duk daban.
Eh, su masu gwajin HIV dama an ɗauke su ne daban, aka aje su saboda kawai su riƙa duba mutane.
Masu gwajin
Mu kuma Masu gwajin sanyin nan da wannan hepatitis muna nan ciki haɗe a cikin lab. Ka gane? Masu gwajin TB ma daga cikin lab ne, amma wani ɓangare ne aka hidda na daban, ba a so ma ya shahi sauran mutane da yawa.
To, Malama Murja, duba da yanayin lokaci ya cin mana, ina ga zan baki ko da minti 2 ne domin a ilimantar kuma a ɗan jawo hankalin jama'a kafin mu ja labulen shirin namu daga nan.
So alhamdulillah, ina ƙara jawo hankalin jama'a da Allah akan gwaje-gwaje. Mahimmancin gwaje-gwajen nan yana da amfani ba ɗan ƙarami ba, especially wannan malaria da muke takama kamar ba ta mana komi. So da Allah, da gwajin nan na kafin aure, da Allah a riƙa ƙoƙari a yi shi. Da wannan gwaji na malaria, ka riƙa ƙoƙari in ka je asibiti an ce ka yi, da Allah ka daure ka yi, ba wani matsala ba ne ba, duk neman lafiya ne. Ina ba da shawarar nan. Sannan kuma wani lokacin Allah da za ni tattauna akan masu cutar kanjamau, irin gwaje-gwajen da ya kamata su riƙa yi.
Insha Allah.
Insha Allah.
To.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin ya Allah. To, duka duka masu kallon mu, a nan da za mu ja labulen shirin namu, da fatan kun ilimanta kuma kun amfana da dukkanin shawarwarin da bakuwar tamu ta baya. A madadina ni da na jagoranci shirin da kuma ma'aikatan Kaftan TV gaba ɗaya da kuma wanda ya sada ni da ku, Mr. Victor, mukan cewa ku kasance lafiya.